أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka ga sanarwa ɗazu a wannan feji cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala muna da ɗan tsokaci da za mu yi, tukwici ne da kuma kyauta mai tsada zuwa ga su 'yan uwan namu salafawa a dangane da waɗansu abubuwa da suke ta faruwa. Muke burin mu ga cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala wato tukwici ne mai tsadan gaske. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Na ɗaya. A tukwici ne mai tsadan gaske da kuma kyauta zuwa ga su 'yan uwan namu salafawa. Ba faɗa ba ne, ba gaba ba ne, magana ce ake na tattauna abin da zai zamanto mana maslaha a addininmu, duniyanmu da lahiranmu. A kullum akwai wani abin da nake mamakinsa, mamaki yana kasa ƙare min. Ban san me sa salafiya ko da yaushe suna da ikon su taɓa malamin wanda suka ga dama, su zagi malamin wanda suka ga dama, su sauka akan mutuncin malamin wanda suka ga dama. Amma daga ka zo za ka yi magana akan malamansu, abu sai ya koma wani abu, sai ya fara magana me yasa za ka taɓa malaman sunna, yana taɓa malaman sunna. Kai ka ce sunnan nan manzo Allah ne ya naɗa musu suna ahlus sunna. Babu hadisi daga annabi ko guda ɗaya wanda annabi ya taɓa cewa sahabbansa ku ne ahlus sunna, ko hadisi ingantacce da sahabbansa suka ce ingantaccen hadisi da suka kira kansa ahlus sunna. To in za a yi magana akan ku sai ku dinga wato ta da jijiyan wuya, amma ku kuma in kun tashi kuna da yanci ku yi magana akan duk wanda kuka ga dama, malamin duk wanda kuka ga dama za ku iya taɓawa, amma ku ba a taɓa ma malaman ku. Kuma fa malaman nan da za mu taɓa ba wasu 'yan nesa nesa ba fa, a su Jafar su Albani ɗin nan dai, wanda waɗannan ɗin nan dai na jiya jiyan nan su ne fa ake magana a kansu. Wanda kuma abin da ake magana a kansu ba wanda zai iya fitowa ya ce abin da aka yi a faɗa a kansu an yi son zuciya. Yanzu misali gaban karatun da muka yi jiya akan abin da Jafar ya yi, muka bayyana kusakuransa ta fiska na ilimi, muka ɗauko hadisan manzon Allah ya zama nan mu hadisan annabi suke goyon baya. To me ya laifi ba salafi dan ka ajiye Jafar ka bi annabi Muhammadu? Ba ka bi mu ba fa, ka bi annabi Muhammadu, ka ajiye Jafar ka bi annabi, me laifi a ciki? Ni ban ga wani laifi ba. Ba sunan cewan sunna sunna ba a baki bane, ya kamata ya zamanto wa aiki. Abu na gaba yau kamar yadda za ku gani, za mu yi magana akan abin da yawanci da shi salafiyya suka bata, shine babban ƙofar sharri da suka buɗe wa kansu, wanda in za su kulle wannan ƙofar duk ba za su dinga faɗawa cikin abin da su ba. Za ku ga title ɗin karatunmu tsakanin Ibnu Taimiyya da Albani, duk da ba wai muna kwatanta Albani da Ibnu Taimiyya ba ne, mafawit ne tsakaninsu sosai, amma zai zama na dole ku salafiya za ku ɗau ɗaya. In ma ku ɗauki Ibnu Taimiyya akan maganan da ya akan manzon Allah, in ma ku ɗauki Albani akan maganan da ya yi. Mu dai alhamdulillah Ibnu Taimiyya ya bi sahunmu, ba mu muka bi shi ba, ya bi sahunmu. Abin da muke fahimtar manzon Allah shi ma shi ya fahimto daga ayoyi. Yana ɗaya daga cikin abin da sharrin kofan sharri da ta buɗe musu kullum, kallon annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana da haƙƙi, manzon Allah yana da haƙƙi, don haka dole kar mu ɗauki haƙƙin Allah mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo ka ce wa mutum misali Ba muto haƙƙin Allah da ake kai kake ganin ba za a ba annabi ba. Sai ka ji ya ce ba a cewa ka yi tawassuli da annabi, haƙƙin Allah ne. Kar ka yi istigasa da annabi, kar ka ce a baka dan annabi, kar almajiri ya ce a bashi dan annabi. Ka rasa wani irin tunani suke da shi, yanda ka san ba sa karanta Alƙur'ani. Babu yanda za a yi mutum bayan ka masa wannan bayanin ya turje ya ci gaba da wannan abin, baka da wani zaɓi sai dai ka sifanta shi da cewa maƙiyin manzo Allah ne. Baka da wani zaɓi sai dai ka sifanta shi da cewa maƙiyin annabi ne. Da haka waɗannan mutanen muke sifanta su da cewa maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, saboda Allah zai ce su juya baya, annabi ya ce su juya baya, sahabbai sun ce su juya baya, wani sa'in ma ka ce musu Ibnu Taymiyya ya ce ogan kwata-kwata shi ma su juya baya. Sai ka rasa ina tunaninsu yake zuwa, kaman an kunce nototin tunaninsu gaba ɗaya akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali zan danna muku batun Albani. Idan na danna shi na farko, zan ɗan yi wani tsokaci akan bidiyon nasa. In na yi tsokaci, sai in ƙara danna shi na biyu, sai kuma in ɗauko mu rarumo Ibnu Taymiyya, sai mu karanta, sai mu ji mai Ibnu Taymiyya ya ce. Za ku ga Ibnu Taymiyya ya yi gabar, shi kuma ya yi yamma. Kuma alal aƙalli dai kai ka san Ibnu Taymiyya ya fi shi fahimta, ai ya fi shi sanin addini. Kuma sannan danna muku wani bidiyon sa na biyu, ku ƙara shan mamaki. To irin waɗannan wautan da yake damun salafiya, na farko ka rasa jahilci ne ku yake damun ku, baƙaƙen jahilai ne salafiya, wauta ne yake damun su. Sannan babban ciwon su ƙin annabi. Duk abin da zaka jingina wa annabi na girma sai sun rushe, sai sun ruguza, sai sun ce annabi bai kai gurin ba. Komai ba abin da salafiya suka rage wa annabi, wahabiya, yan izala, ba abin da suka rage wa annabi, komai sai sun rushe. Zan ba da misali, yan uwa ku saurare shi, idan kun ji ya faɗa, mu ma kuma sai ku saurare mu ku ji me za.
Mutane sai su ɗauki darajar Allah sai su baiwa annabi. In aka ce ba a haka, sai su ce annabin ba shi da daraja ne, sai a ce yana da ita. Amma kai kowane mai daraja ne ake ɗiban kuma kowace daraja a bashi? Ka je gaban sarki ka ce wa galadima ranka ya daɗe. A gaban sarki ka dubi galadiman sarkin ka ce mishi ranka ya daɗe. Amma an ba sarkin ba a ce wa galadima ranka ya daɗe? Wannan misali ne cikin mu kaskantattu fa halittu, balle Allah maɗaukakin sarki. Yo kenan za a ce galadiman nan bai da daraja ne? Yana da ita, amma beside sarki ga sarki, to babu magana galadima. Saboda haka idan aka ce wannan daraja ce tana daga cikin darajojin Allah, to ba a ɗaukanta a ba annabi, ana baiwa wani annabi, shi kenan ka zama kafiri, zunzurutun kafiri, wanda in ka mutu wuta za ka shiga ko kaɗan, gafara ba za ta je gare ka ba sai in ka tuba kafin haka.
Misali.
In ba haka ba, me ya kafirta Kiristoci? Ba fa wasu waliyai ne na ƙarshen zamani su Paul da Bulus da Barnabas da Matthew suka ɗiba suka ce alloli ba. A'a, ɗan aiken Allah ne suka ce ya zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. Kuma Uzairu da suka ce mishi ɗan Allah, me yayi? Attaura ya miƙe cikinsu ya karance musu ita da ka, sai suka ce haza ibnul lillah, wannan ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce kun zama kafirai. Annabi ne ya karanta attaura da ka, ba fa jarida ba, attaura littafin Allah, sai suka ce to ka zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. So ka daina tunanin a ɗauko wani kowane ne a bashi mukamin Allah, sannan kuma a tsaya wai ana tantama. Ba wata tantama, ba wani abu da Kiristoci suka yi wa Allah fa bayan wannan shikenan. Har yau kuma Kiristoci fa ba su ƙara daga wata aƙida akan waccan aƙida da Allah ya kafirta su ba. Yahudawa ba su ƙara ba, amma Allah ya kafirta su. Saboda haka musulmi, duk darajar mai daraja ka tsaye da shi a darajar shi, amma kaka kai shi darajar Allah. Kana kai shi darajar Allah ka zama kafiri. Shi yasa ranar alkiyama in Allah ya tashi domin adalci ya bayyana, sai ya jawo Annabi Isa ya ce a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su ɗauke ka kai da uwarka su mai da ku alloli? Gani a'a zai ce ba, a'a zai ce ba, zai fara ne da cewa
Wato subhanallah, subhanallah, Allah mun tuba Allah. Wato Babu man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda yayi magana a abin da ba fanninsa ba, ba gefensa ba, a tabil ajaib, zai yi ta kawo abubuwan ban mamaki. Kai ka ce akwai wasu mutane sunansu musulmai ne masu bautan annabi. Akwai mai bautan manzo Allah, yan uwa. Daraja ce ta annabi dai da baka son a ba annabi, sai ka fake da cewan ana ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka tashi zaka kawo misali, sai ka kawo kiyasi ma'al fariq. Na farko, misalin da ka bayar cewan wai ga sarki ga galadima, wato waye sarkin, waye galadima? Annabi ne galadima, Allah ne sarkin. Haka ake, haka ake misali. Kun ji jahilci na ɗaya. Jahilci na biyu, da ya tashi kawowa cewan wata daraja ce ta Annabi Muhammadu wanda aka ɗauka darajar Allah aka ɗauka a ba Annabi Muhammadu, ba da misali, kawai sai ya bage da cewan Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Kiristoci su ma sun ce Jesus ɗan Allah ne. Ina misali? To musulman fa wanda kake zargin su, su waɗannan Qur'ani ya tabbatar. Kawo cikin turas na musulunci wasu ɓangaren musulmai da suka kalli manzon Allah suka ce wa annabi Allah ne, annabi dan Allah. Kafin kai wannan maganan ka zo kana rushe annabi, babu misali. Ina gurin da aka taba cewa annabi Allah ne ko aka ce annabi dan Allah ne? Mu a rubuce yake a cikin littattafan mu cewan da'amad da athun nasara fi nabiyihimu wa hakum bima ita madahan fihi wahtakimi. Ka bar abin da nasara suka yi iddiyayi, kiristoci suka ce annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, kar ka gaya wa annabi haka. Amma in baka ce wa annabi Allah ba, baka ce wa annabi dan Allah ba, wa hakum bima ita madhan fihi wahtakimi, duk abin da ka ga dama na girma ka gaya wa annabi, ka kuma kyautata. Amma ba za ka ce annabi Allah ba, ba za ka ce wa dan Allah ba. Maulan Musho Ibrahim yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma shi'ta la taktashi litra. In ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, annabi shine shugaban bayin Allah, fa qul fihi ma shi'ta, duk abin da kaga dama na yabo ka faɗa. La taktashir kufra, la taktashir itra, kar ka ji tsoron kafirci, kar ka ji tsoron shige gona da iri, in dai baka ce wa annabi Allah ba, baka ce annabi dan Allah ba. Wannan shine wadihi. Da ka tashi ba da misali sai ka kawo abin da kuma musulmai kwata-kwata ba su faɗa, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yayi, annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yayi cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Allah kar ka mai da kabari na ka mai da ni wani gunki da za a dinga bauta min. Kana nufin Allah bai yarda addu'an annabi ba ne? Duk musulmi ba mai bautawa annabi. Sai yasa shiga cikin musulunci ma ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abinda kuka kasa ganewa na girman annabi, girman Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ba zai yadda ka girmama shi ba sai ka haɗo tare da girman annabi, kamar yadda za mu gani Ibnu Taymiyya ya faɗa nan. Ba wani abu sunan shi daban wai girman Allah nan, sunan wani abu daban sunan shi girman annabi. A'a, a haɗa ake girmama su, in ji Ibnu Taymiyya. Yanzu za mu karanta da kuma ayoyi da hadisai yanzu za mu karanta. Sai sa in ka zo shiga musulunci sai ka tabbatar wa Allah da ilahantaka, ka tabbatar wa manzo Allah da risala, ba a rabawa. Da zaka zo shiga musulunci ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kai shiru ka ka tabbatar da risalan annabi, ba ka shiga musulunci ba. Sai ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, kamar yadda Abu Sufyan lokacin da ya zo zai musulunta ya ce ya yadda da cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Risalan annabi fa ya ce har yanzu akwai wani abu. Ya musulunta bai musulunta ba, sai da ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wannan abin shi yake damun ku, tsutsan kafirta musulmai. Albani, da ka tashi zaka ba da misali, kawo waɗanda suke cewa annabi Allah, sai ka je ka tafi kawai Yahudawa sun cewa annabi Isa, Kiristoci sun ce Uzairu a dan Allah, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah, Kiristoci su ma sun ce dan Allah. Ina gurin da mu muka ce annabi Allah ne ko dan Allah? Qur'ani yana faɗa cikin Suratul Tauba: wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatin nasara al-masihu ibnullah dhalika qawluhum bi afwahihim. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Kiristoci sun ce Jesus dan Allah ne. Allah ya ce wannan zancen su ne, su suke faɗa. Har zuwa yanda Allah yake cewa yudahuna qawlan ladhina kafaru min qablu qatalahum Allahu anna yufakun ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budullaha ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. Ga abin da Alqur'ani yake faɗa. Waɗannan su sun ce Yahuda, ga abin da suka faɗa Kiristoci. Duk duniya ba wata firka ƙwaya ɗaya da take cewa annabi Muhammadu Allah ko dan Allah, babu.
To me ne zaka zo kana ba da misali cewa in an ce kar a ba annabi matsayin Allah sai a ce ba girmama annabi? Ba ka girmama annabi, saboda duk duniya ba musulmin da yake cewa annabi Allah ko dan Allah. Da ka tashi ba da misali da wannan ayan ka jawo. Maƙiya annabi, maƙiya annabi, maƙiya annabi, maƙiya annabi. To yan uwa, ta yanda za ku gane waɗannan mutanen jahilai ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya kira kansa da wani abu ko ya danganta wa kansa wani matsayi, sai aka samu wani bawa shi ma aka kira shi da wannan sunan ko wani matsayi wanda ake kiran Allah da shi. To fa bawa yana nan a bawansa, Allah yana nan a Allahnsa, ba sun zamo ɗaya ba. A Ƙur'ani za ka iya samun wannan sunan Allah ne, amma ga wani bawa ana kiransa da shi. Ƙwarai, Ƙur'ani za mu karanta, baka isa ka yi musu ba, duk ɗan galawandan kaga kuma za ka gani ka bari. Ka ce ba haka ba ne, ka zama tataccen arne number one, ba ruwan Allah wallahi. A Ƙur'ani misali sunan al'alimu, sunan al'alimu, al-musawwiru, duka wannan. To mu bar wannan kalman al'azizu, sunan Allah. Waye bai san cewa daga cikin sunayen Allah akwai kalman al'azizu ba? Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka, lallai kai Allah, antal azizu, kai ne al'azizu mabuwayi, alhakimu mai hikima. Sunan Allah ne al'azizu. To taho ka ji cikin Suratu Yusuf, da suka zo ‘yan uwan Annabi Yusuf da suka zo, mai suka ce? Ya ayyuhal azizu, ya kai wannan al'azizu, masana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqina. Waye al'azizu a nan? Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ne al'azizu a nan. Can al'azizu Allah. Akwai mahukacin da ya taba zuwa ya ce Annabi Yusuf, tunda an ce masa al'azizu, an ce Allah al'azizu, Annabi Yusuf ya zama Allah? Wahabiya, ina tunaninku yake? Qur'ani ne fa wannan. Qur'ani ne, Qur'anin da manzo Allah ya zo da shi. Misali na ɗaya ko? Bar ku ji. A nan aya ta gaba, qalat imra'atul azizi al'ana hasal haqqu. Matan Azizu Misra, imra'atul azizi, ba Annabi Yusuf ba nan kuma. Ba Annabi Yusuf ba, wanda ya raina Annabi Yusuf. Al-Aziz, gashi haka Allah ya kira shi, can ma kuma Allah ya kira kansa Al-Azizu. Amma waye ce Al-Azizu? Dan an kira wannan Al-Azizu, Allah ya kira kansa Al-Azizu, sun zama ɗaya. Sai ka zo ka ce haƙƙin Allah ne, an ɗauki sunan Allah an ba wani. Ƙur'ani ne, ya za ka yi? Ba haka ake fahimtar tauhidi ba. Ku dinga karatu. Balidai ne ku, yanda kuka san kwakwalwanku ana zuba dusa, wawaye ne ku, ba kwa karatu, ba kwa karatu salafiya. Ku dinga karatu, ku daina kafirta al'umman annabi. Yan uwa, misali na biyu, ga sunan Allah Almaliku. Almaliku, Allah tabaraka ta'ala cikin Suratul Hashir ya ce, huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Ga al-azizu ta dawo. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal maliku. Al-maliku waye a nan? Allah tabaraka ta'ala shine al-maliku. To bari ku ga wata abun mamaki a cikin Suratu Yusuf. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin. Wa qala al-maliku, sarki ya ce. Waye sarki a nan? Allah ne sarkin a nan. Can almaliku Allah, nan almaliku sarki. Sai ka ce an ɗauki haƙƙin Allah an ba wani. Wannan Qur'ani ake baka. Ku tafi misali na uku, kalmar rabbu. Qul a'udhu bi rabbin nasi. Waye rabbin nasi a nan? Ba Allah ba tabaraka wa ta'ala? To bar ku ga wani abun mamaki. Idan ka ƙara zuwa cikin Suratu Yusuf, ga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa qala lillazi dhanna annahu najim minhuma uzkurni inda rabbika, ka ambace ni inda rabbika. Inda rabbika waye a nan? Allah ne? Ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Abu na huɗu, bari ku ga wani abu, abin da Allah ya gaya wa Annabi Nuhu lokacin da ya kwashi mutane a cikin jirginsa bayan an gama halakar da sauran mutane. Allah ya ce, fa izastawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan ka daidaita da wanda suke tare da kai a kan ruwa cikin wannan jirgin, faqulil hamdu, Allah ya ce ka ce alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin, godiya ta tabbata ubangijin da ya kuɓutar da mu daga azzalimai. Wa qul, Allah ya ce wa Annabi Nuhu ka ce, rabbi, ya Ubangiji, anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilina.
Allah ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta, kai Allah tabaraka wa ta'ala, khairul munzilina, kai ne khairul munzilina. Gashi faɗa ma aka ce wa anta khairul munzilina, Allah ne khairul munzilina. To ku dawo cikin suratu Yusuf ku sha mamaki. Walam ma jahazahum bi jihazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum. Bayan Annabi Yusuf ya gama dura wa 'yan uwansa abinci a kayayyaki, ya ce to ku zo min da ɗan uwanku wanda kuke uba ɗaya. Ala tarawna anni ufil khaila, ba ku ga ina cika awu ba? Wa ana khairul munzilina, kuma ni ne khairul munzilina, mafi wanda yake inganta masaukin wanda ya musu masauki. Annabi Yusuf ya ce wa ana khairul munzilina, can kuma Annabi Nuhu ya ce wa Allah anta khairul munzilina. Sai ka zo ka ce an ɗauki matsayin Allah an ba Annabi Yusuf. Wani irin tunani wahabiya suke da shi? Wani irin rashin basira da toshewar ƙwaƙwalwa Allah ya musu? Ba kwa san annabi, ba kwa san annabi, ku je ba kwa san annabi. Kar ku zo kuna ta hayaniyar banza da wofi, an ɗauki matsayin Allah ba annabi wani matsayin. Cewa wani musulmi ne ya ce annabi Allah? Babu. Wani musulmi ne ya ce annabi dan Allah? Babu. In za a baka mukullin aljanna za ka kawo? Ina gurin da aka ce annabi Allah? Ba ka san annabi kawai, ba ka san annabi, ba ka san a girmama shi, je ka, ba ka san a girmama shi, wannan ra'ayinka kenan. Eh, muna taya ka murna da samun tiket din jahannama. Ba ka san a girmama annabi, je ka, mun taya ka murna da samun tiket din jahannama, amma za mu girmama annabi mu kan. Da haka kuma an zo sun ɗauko wannan bidiyon na Albani da suna yana koya musu tauhidi. Shi balidi, ku balidai, dukkan ku jahil. Jaki ya goyi jaki, an rasa waye mai ganewa. Ya jama'ar annabi, ina waɗannan mutane za su kai kansu? Ina za su kai kansu? To kun ji wannan? To bari ku ga, mu ƙara dawo da bidiyon nan nasa. Kaga dai yanzu wannan, idan ba salafi yana da tunani, ya san me yake yi, ba ta tafin kafa yake tunani ba, ai bai kamata ya jawo shi ba, saboda wannan ayoyin ba Jawahirul Ma'ani suke ba, Alqur'ani suke. Ba maganan Shehu Tijjani ba ne a Jawahirul Ma'ani, Qur'ani ne. Kaga bai kamata ya jawo shi ba. To mu dawo da maganan Albani, idan kun ji me ya faɗa sai mu sa Ibnu Taymiyya kuma ya bashi ansa. Eh.
Mutane sai su ɗauki darajar Allah sai su baiwa annabi. In aka ce ba a haka, sai su ce annabin ba shi da daraja ne, sai a ce yana da ita. Amma kai kowanne mai daraja ne ake ɗiban kuma kowace daraja a bashi? Ka je gaban sarki ka ce wa galadima ranka ya daɗe. A gaban sarki ka dubi galadiman sarkin ka ce mishi ranka ya daɗe. Amma in ba sarkin ba a ce wa galadima ranka ya daɗe? Wannan misali ne cikin mu kaskantattu fa halittu, balle Allah maɗaukakin sarki. Yo kenan za a ce galadiman nan bai da daraja ne? Yana da ita, amma beside sarki ga sarki, to babu magana galadima. Saboda haka idan aka ce wannan daraja ce tana daga cikin darajojin Allah, to ba a ɗaukanta a ba annabi, ana baiwa wani annabi. Shikenan ka zama kafiri, zunzurutun kafiri, wanda in ka mutu wuta za ka shiga ko kaɗan, gafara ba za ta je gare ka ba sai in ka tuba kafin haka. In ba haka ba, me ya kafirta Kiristoci? Ba fa wasu waliyai ne na ƙarshen zamani su Paul da Bulus da Barnabas da Matthew suka ɗiba suka ce alloli ba. A'a, ɗan aiken Allah ne suka ce ya zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. Kuma Uzairu da suka ce mishi ɗan Allah, me yayi? Attaura ya miƙe cikinsu ya karance musu ita da ka, sai suka ce haza ibnul lillah, wannan ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce kun zama kafirai. Annabi ne ya karanta Attaura da ka, ba fa jarida ba, Attaura littafin Allah, sai suka ce to ka zama Allah, sai Allah ya ce kun zama kafirai. So ka daina tunanin a ɗauko wani kowane ne a bashi mukamin Allah, sannan kuma a tsaya wai ana tantama. Ba wata tantama, ba wani abu da Kiristoci suka yi wa Allah fa bayan wannan shikenan. Har yau kuma Kiristoci fa ba su ƙara daga wata aƙida akan waccan aƙida da Allah ya kafirta su ba. Yahudawa ba su ƙara ba, amma Allah ya kafirta su. Saboda haka musulmi, duk darajar mai daraja ka tsaye da shi a darajar shi, amma kaka kai shi darajar Allah. Kana kai shi darajar Allah ka zama kafiri. Shi yasa ranar alkiyama in Allah ya tashi domin adalci ya bayyana.
To, yan uwa, a yi A yi haƙuri. Wato na san an ji shi, alhamdulillah, kun ji me ya faɗa. Yana magana ana kai annabi darajan Allah. In an ce annabi bai daraja ne, sai ce a annabi yana da daraja, amma wannan darajan Allah ne. Tun na rantsi da zatin Allah, na rantsi da zatin Allah, mutanen nan tatattun maƙiya manzo Allah ne. An kai annabi darajan Allah, ba da misali. Da ka tashi ba da misali, misali sai ka kawo Yahudu sun ce Uzairu dan Allah, Kiristoci sun ce da Allah. Mu musulmai ka ba da misali, ba da misali akan mu. Wani daraja ne na Allah muka ba annabi? Me darajan? Mu dai mun ce abu biyu ba mu gaya wa annabi: ba mu ce annabi Allah, ba mu ce annabi dan Allah. Amma bayan wannan ba muƙamin da ba ma jingina wa annabi. To amma zo ga Ibnu Taymiyya, dama karatun kenan tsakanin Albani ko Ibnu Taymiyya, salafiya ku zaɓi ɗaya. Wannan littafin Ibnu Taymiyya ya yi shi, Asarimul Maslul ala Shatimin Rasuli, zararriyar takobi akan mai zagin annabi. Kaga yana yin bayanin girman annabi ne a ciki. To bari ku ji mai Ibnu Taymiyya ya je. Ibnu Taymiyya ya kawo fasali a nan ga waɗanda suke so su je su duba a farko farkon littafin, a farko farkon littafin. Yau duk abin da muke gaya wa annabi, Ibnu Taymiyya gashi yana faɗa. Ba su taɓa fitowa sun kafirta Ibnu Taymiyya ba, ba su taɓa fitowa sun kafirta shi ba. Duk abin da muke gaya wa annabi, yau gashi Ibnu Taymiyya ya faɗa. Bal shi a gurinsa ma da haƙƙin Allah da haƙƙin annabi ba sa rabuwa, a tare suke, ƙarara ya faɗa. To ina Albani yake? Jahilin wofi. Ku je ka duba fasalin da Ibnu Taymiyya yayi, ya ce al-adilla min alqur'ani, ga dalilai daga alqur'ani addalla wanda suke nuna ala kufri shatin, wanda ya kafircin wanda ya zagi annabi, wa qatlihi, da kuma hukuncin kashe shi. To idan ka tafi ya kawo dalilai, tafi ad-dalilul khamis min alqur'ani, dalili na biyar a cikin alqur'ani, sai ya kawo shi min aujuhin, fiskoki da yawa. Ibnu Taymiyya sai ya ce fiska na ɗaya. Bar ku ji yadda zai maka bayanin Allah da annabi, ba daga bakin mu ba, ba daga Jawahirul Ma'ani ban ji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce man azar rasula faqad azallah, duk wanda ya cutar da annabi Muhammadu, Allah ya cutar. Ba cewa cutar da annabi daban, cutar da Allah daban. A in ka cutar da annabi, ka cutar da Allah. Ya ce baka ga daga cikin dalilai annahu qarana azahu bi azahu, Allah ya haɗa cutar da shi da cutar da annabi, ya ce abu ɗaya ba ne. Kama ƙarana ɗa'atahu bi ɗa'atihi, kaman yanda ya haɗa yi masa biyayya da yi wa annabi biyayya, ya ce abu ɗaya ne. Faman azahu, duk wanda ya cutar da annabi, faqad azallaha. Ibnu Taymiyya ya ce hakika ya cutar da Allah. Ya ce wa qad ja'a zalika mansusan anhu, haka ya zo cikin nassi. Wa man azallaha fa huwa kafirun halalud dami, wanda ya cutar da Allah kafiri ne, jininsa ya halatta. Yubayyinu zalika, abinda zai bayyana maka haka, anna Allah ta'ala, Allah ta'ala, ku ji nan da kyau yan uwa, ga Ibnu Taymiyya yana ba Wahabiya karatu, haƙƙin Allah, haƙƙin annabi, zo ka ji. Anna Allah ta'ala, Allah ta'ala, ja'ala mahabbatallahi, ya mai da soyayyan Allah, wa rasulihi, da soyayyan manzan Allah, wa irda Allahi, da yardar da Allah, wa rasulihi, da yardar da annabi, wa ta'atallahi, da yi wa Allah biyayya, wa rasulihi, da yi wa Allah, da yi wa annabi biyayya, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Ina Albani? Zo ka ji, jahilin banza, jahilin wofi, da ma dukkan salafawan. Shay'an wahidan, abu ɗaya ne, shay'an wahidan. Faƙala ta'ala, Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Ibn Taymiyya ya kawo hadisi a nan kan muna tare da Ibn Taymiyya 100% a daidai nan gurin. Ya ce wa ƙala ta'ala, Allah ya ce wa adi'ullaha war rasula, ku ba Allah ku ba annabi, Ali Imrana. Ya ce fi mawadi'in muta'addida, a gurare da yawa. Wa ƙala ta'ala, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da annabi su suka fi cancanta ku gamsar da shi. Allahu akbar! Kai ka ji wani buwaya ta annabi. Wallahu wa rasuluhu, Allah da annabi, a haƙƙu, su suka fi cancantan an yurduhu, ku gamsar da shi, ba ku gamsar da su ba fa, ku gamsar da shi. Bari ku ji, Ibnu Taymiyya sai ya ce fawa hadad damira, Allah sai ya sa damiri da yake komawa kansa shi da annabi su guda ɗaya.
Ya ce wa ƙala aidan, Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, cikin suratul Fatihi, wanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullahi, Allah suka yi wa mubaya'a. Wa ƙala aidan, Allah ya ƙara cewa yas'alunaka anil anfali qul anfalu lillahi war rasuli. Tafaddal, bar ku ji anan. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa ja'ala shiqaqallahi wa rasulihi, Allah ya maida bijirewa Allah da bijirewa annabi, wa mahaddatallahi wa rasulihi, da tsaurin ido wa Allah da tsaurin ido wa annabi, wa azallahi wa rasulihi, da cutar da Allah da cutar da annabi, wa ma'asiyatallahi wa rasulihi, da saba wa Allah da saba wa annabi, shay'an wahidan, abu ɗaya ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu ci gaba, za ku ja mamaki. Faƙala ya ce zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu, ya ce saboda sun bijirewa Allah da annabi. Wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, duk wanda ya tada ƙayar baya wa Allah da annabi. Sai ya ce al-anfali, Allah ya ƙara cewa innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, kaga waɗanda suke taurin kai wa Allah da annabi, suratul Mujadala. Allah ya ƙara cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, suratul Tauba. Allah ya ƙara cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duka abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, inji Ibnu Taymiyya. To gashi nan gurin da nake so duk wanda yake da littafin ya buɗe ya duba, gashi Asarimul Maslul, ku kalla, dan kyamarar gaba ce ba zai rubutun ba zai biyi muku ba, amma gashi abin da Ibnu Taymiyya ya ce haƙullahi, abin da kai Albani kake faɗa, ba a ɗaukan haƙƙin Allah a ba wa manzan Allah. To zo ka ji, Ibnu Taymiyya ya ce haƙullahi, haƙƙin Allah, wa haƙƙu rasulihi, da haƙƙin manzan Allah, mutalazimani, a tare suke ba sa rabuwa. Allahu akbar. Haƙullahi, haƙƙin Allah, wa haƙƙu rasulihi, da haƙƙin Annabi Muhammadu, mutalazimani, suna tare. To ina maganan kafircin da kuke, haƙƙin Allah daban, haƙƙin Annabi kada ɗauka? To wa za mu ɗauka? Mu ɗauke ku ku jahilai, ko mu ɗauki Ibnu Taymiyya? Wa za mu ɗauka? Haƙƙullahi wa haƙƙu rasulihi mutalazimani, a tare suke ba sa rabuwa. Bari ku ji. Wa fi hadha wa ghairihi, a irin wannan gurin da wani gurin da ba wannan ba, bayanun, Ibnu Taymiyya yace akwai bayani litalazumil haqqaini, ta yanda haƙƙin Allah da Annabi kullum a tare suke ba sa rabuwa. Wa anna jihata hurmatallahi, fuskan ɗaukakan Allah da alfarman Allah, wa rasulihi, da fuskan ɗaukakan alfarman manzon Allah, jatun wahida, fiska ɗaya ne. In ka girmama Allah, Annabi ka girmama. In ka so Allah, Annabi ka so. In ka bi Annabi, in ka bi Annabi, Allah ka bi. In ka tambayi Annabi, Allah ka tambayi. Jihatun wahida. Ibnu Taymiyya ya ce jihatun wahida. Yace faman adar rasula, duk wanda ya cutar da Annabi, faqad adha Allah, ya cutar da Allah. Wa man ada'ahu, duk wanda ya bi Annabi, faqad ada Allah, ya bi Allah. Li'annal ummata, Allahu akbar, ku ji wata magana gaskiya daga bakin Ibnu Taymiyya yau, abun mamaki. Li'annal ummata, domin wannan al'umman, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ba su isa su sadar da abin da yake tsakaninsu da ubangijinsu ba, illa bi wasiɗatin rasuli, sai ta kan Annabi Muhammadu. Shine gada, silatul wasli bainal haqqi wal khalqi, sallallahu alaihi wasallam. Li'annal ummata, wannan al'umman, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ba yanda za su yi su sadu da Allah, illa bi wasiɗatin rasuli, sai ta kan Annabi, inji Ibnu Taymiyya. Laisa li ahadin minhum tariqun ghairuhu, duk cikin al'umma ba wanda yake da wata hanya in ba Annabi Muhammadu ba. Wala sababa siwahu, ba wanda yake da wani sababi da zai sada shi da Allah in ba manzo Allah ba. Wa qad, to ga wata magana, wannan inda yau mu muka faɗa, in aka dinga laksha ana zabga wa Shehu Tijjani kaulasan, ana zabga mana kaulasan, bar ku ji. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya mayar da Annabi Muhammadu a gurbinsa. Allah ya ajiye Annabi Muhammadu a gurbinsa. Wa qad aqamahu Allahu, aje a duba an babu, a zo a ƙaryata mu. Wa qad aqamahu Allahu, Allah ya ajiye Annabi muqama nafsihi a gurin Allah. Annabi yana zaune ne a kujeran Allah, inji Ibnu Taymiyya. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye Annabi a gurinsa. Fi amrihi, in Annabi ya bada umarni, Allah ne ya bayar.
Wa nahyihi, in annabi yana Allah ne ya hana. Wa ikhbarihi, in ya faɗa Allah ne ya faɗa. Wa bayanihi, in yayi bayani Allah ne yayi. Fala ya juzu, dan haka bai halatta ba, ku ji da kyau salafawa, fala ya juzu, bai halatta ba, an yi farraka, a raba, bainallahi wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin wannan al'amuran. Ba a raba tsakanin Allah da annabi. Tafaddal as-sarimul maslul. Sai sa na ce muku ɗayan biyu za su kai dai ka san jawabin da Albani yayi, ka san balidanci ya zuba, balidanci ya zuba. Kuma Ibnu Taymiyya da ya faɗi wannan abin ba da son zuciya ba, ya kawo ayoyi. To salafiya, ku zaɓi ɗaya, ku zaɓi ɗaya. Wa za mu ɗauka? Albani mu ajiye Shehul Islam, ko kuma mu ɗauki Shehul Islam mu ajiye Albanin Zaria? Ku zaɓi ɗaya, wa za a ɗauka? Shuf salafiya, in za ku so annabi, ku so annabi. Maƙiya annabi ne ku, wallahi tallahi ba kwa san annabi. Wallahi tallahi salafiya ba sa san annabi, ba kwa san annabi. In za ku so annabi, ku so annabi. Kuma ba ɗan iskan da zai ƙara zuwa kun ɗauki haƙƙin Allah kun ba wa annabi. Ibn Taymiyya gashi ya ce wa qad qamahu Allahu muqama nafsihi, ba a raba Allah da annabi. Haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, haƙƙin Allah da haƙƙin annabi a tare suke, inji Ibn Taymiyya. Da haka daga ka zo ɗan ɗariƙa mushrikai, babban mushiriki number one a harcenka Ibn Taymiyya. In ka ce ɗan ɗariƙa mushiriki, babban mushiriki kafiri number one a harcenka Ibn Taymiyya. Ku zaɓi ɗaya. Da haka yan uwa masoya annabi, ku da hankalinku jikinku, ku riƙe annabi, ku so annabi, ku ƙaunaci annabi, ku nemi taimakon annabi. In ka bi Allah, in ka bi annabi ka bi Allah. In ka gamsar da annabi ka gamsar da Allah. In ka yardar da annabi ka yardar da Allah. In ka so annabi ka so Allah. In ka roƙi annabi wa ka roƙa? Tabaraka wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Haqqani mutalazimani, a haɗe suke ba sa rabuwa. Don haka duk gaɗarsa mutum bai isa zo ya ce zan yi sallah tun da sallah Allah ake wa, ba zan kira sunan annabi ba, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar. Katan arni, katan arni. Ku riƙe annabi yan uwa. Baka da jari da ya wuce sayyiduna Rasulullahi. Wallahi Allah bai baka jari mafi tsoka sama da annabi ba. Annabi shine adanka duniya da lahira. Annabi shine jarinka da ka zuba a bankin Allah, ranar lahira zaka kwashi ganima. Allah bai baka abin da ya kai annabi ba. Ka riƙe annabi, ka riƙe annabi. Kar a yaudare ka da cewan kana raba, wai kana ɗaukan haƙƙin Allah kana ba haƙƙin annabi. Jahilai ne, ba su yi karatu ba. Ku tausaya musu, ku musu addu'an shari'a. Daga su har malaman su jahilai ne, ku musu addu'an shari'a. Dan Allah yan uwa, ku riƙe annabi, mu riƙe annabi, kar mu yi wasa da annabi. Maƙiya annabin nan sun dage sai sun raba mu da annabi. Yanzu wannan abin nan din Albani sai sa magana ta ba da, wani kuma yana na yana fushi, Albani ya riga ya mutu, ka zo kana maganan sa. Dan uwa ba salafe, kwantar da hankalinka, ba batun ya mutu ba ne. Buri na haka kawai ya mutu in ɗauko shin yi maganan sa, ba wannan maganan ake ba. Abu ɗaya ake magana, irin wannan katobarar da yi da irin katobaran da Jafaru yayi jiya, su ake magana. Bayan da za yi ku ɗauko bidiyon Jafaru yana katobara ko bidiyon Albani yana katobara, sannan in an zo an yi magana a kansu kuma ku ce an zalunce su. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba kwa son a yi magana akan Jafaru, ku daina ɗauko katobaransa kuna sawa. Ba kwa son ku yi magana akan Albani, ku daina ɗauko katobaransa kuna sawa. Ballantana Jafaru shi kan ma jiya ya faɗa ƙarar mun danna bidiyonsa, ya ce duk wanda ya ga kuskurensa ya shiru bai yi magana ba, Allah ya isa. Shi ya ce Allah ya isa, in mun ga kuskurensa mi magana, in ba mi magana ba Allah ya isa. To ku yi haƙuri, haka za a yi ta tafiya. Wannan abubuwan Allah ya gyara mana. Sannan abin da zan rufe da shi a gurguje, uwa, ga bidiyon wani bidiyo na Albani zan sa muku, ku sha mamaki. Kun ja ya can ya gama maganan annabi haƙi Allah kaza kaza. Daga cikin abin da suke faɗa ya cewa annabi baya taimakon ka in ka shiga damuwa, kar ka tafi gurin komai, ka tafi gurin annabi. Tare fa da cewa a littattafansu kaman Alwabilus Sayyib, irin littattafan Ibn al-Qayyim da ya kawo, ya faɗa cikin Alwabilus Sayyib in sun shiga matsatsi da damuwa ba gurin Allah suke tafiya ba, gurin Ibn Taymiyya. Ƙarara ya faɗa, ya ce wa kunna iza shadda bin al, mun kasance idan tsaro ya mana tsanani, wa sa'at min nazununu, zace zace suka yi mana muni, wa daqat bin al ardu, ƙasa ta yi mana kunci, Maimakon mu tafi gurin Allah mun shiga wannan bayanin halin da bala'in, atainahu, sai mu tafi gurin Ibnu Taymiyya. Fama huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibnu Taymiyya wa nasma'a kalamahu, muka ji zancensa, fa yazabu zalika kulluhu, wannan abubuwan damuwan duk sai su tafi. Ba gurin Allah suke shiga ba in sun tafi, in sun shiga damuwa gurin Ibnu Taymiyya suke zuwa, da bakin su yana rubuce a littafin su. Kai kuma shi ne za su zo su ce maka in ka shiga damuwa kar ka tafi gurin Annabi. Sun raina ka, su sun shiga damuwa ba ma gurin Annabi ba, gurin Ibnu Taymiyya suka je. Kai ka shiga damuwa kuma an ce kar ka je gurin Annabi. Allah kuma shi yana gaya maka ka je gurin Annabi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce lokacin da bayi suka zalunci kansu, ja'uka, za su zo gurinka, fastaghfirullaha, su nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, Annabi ya ce Allah ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karɓan tubansu, yana mai yafe musu, yana jin kansu. Allah ya ce in kun yi shiga damuwa ku je gurin Annabi. Su kuma suka ce wa kunna idza shadda binal khawfu wa sa'at min zununu atainahu, in mun shiga bala'i gurin Ibnu Taymiyya muke zuwa. Kai kuma yanzu sun je gurin Ibnu Taymiyya ba su ce su mushrikai ba ne, sun shiga bala'i. Kai kuma zaka je gurin Annabi, sun riƙe hannunka sun ce kar ka je shirka, haƙƙin Allah, kar ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba Annabi. Bayan uwa, ku yi amfani da hankalinku ku gane mutanen nan wani irin cutarwa suke muku. To ga Albanin, bari ku ji wani bidiyo da zan sa muku yanzu. Ƙarara zai faɗa, in kaga kana neman sauƙi, duk abin da kake neman sauƙi ka tafi Madina. Gashi Madina, wajen ginin garin kaje, garin ginin yana da wani alfarma ne, wajen wa kaje? Wajen Annabi kaje. Daga ƙarshe ma zai faɗa in ka shiga damuwa ka tafi gurin Annabi. Bari ku ji da bakinsa, gashi gashi.
Madina ita ce alheri. In kunci ya maka yawa, tafi Madina. Matsala ta yawa, wallahi tafi Madina. Wallahi jama'a, ko littafi ne mana tsada wani lokacin sai mu tafi Madina. Sai ka je ka same shi riyal 700 a Makka, kana zuwa a Madina sai ka je ka same shi a wani bookshop riyal 270. Gata a aikace kun ganta, Siyar A'lamin Nubala. Kun ganta yau kusan shekara 15 muna Maka mun rasa yadda za mu yi, ta fito riyal 700, ba kuɗi ɗalibi. Kawai sai muka shigo mota daga Makka zuwa Madina kawai da daddare kafin gari ya waye. Kawai sai muka zo muka samu wani malami ya kaɗa mata bonanza riyal 270. Siyar A'lamin Nubala gata. Madina ta fi alheri fiye da kowane gari. Duk matsala in ta same ka, gudu Madina. Manzo Allah ina ya tafi? Madina. Kai ma tafi Madina. Dan haka kawai mutumin nan sai gudo Madina. Allahu akbar. Yana gudowa Madina aka kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi. Yana zuwa wurin manzon Allah ya zo ne da halakt halakt, na shiga uku, na lalace. Manzon Allah ya ce kai zauna, babu shiga uku anan, zauna. Me matsalarka? Ka zo ba matsala, ka zo headquarter ba matsala, me damuwarka? Ya ce wallahi ya manzon Allah, ba ni haƙuri sai na yi jima'i ni koyaushe. To azumi ya kama ne wa matata zihari cewa ma kaf azumin in na taɓa ta to kamar na taɓa uwata. To kuma tsautsayi ya kama ni jiya kawai gashi gashi. Manzo Allah ya ce kana da yadda zaka yanta bawa? Mutum ne mai barkwanci, sai dafa wuyan shi ya ce ya manzon Allah, duk duniya an ba wuya na ba, ban mallaki wuyan kowa ba. Manzo Allah ya ce to kana da yadda zaka yi azumi 60? Mutumin ya ce manzon Allah kenan, duk wannan rikicin ai kwana 30 ne ya saka mu. To kuma aka ce za mu yi kwana 60, to ai kaga rikici ya karasa rikicewa, ba zan iya ba. 30 ma na kasa haƙuri ya manzon Allah, balle 60. Sai ce kana da yadda za ka ci da miskini 60? Ya ce tabɗijan, wallahi jiya da yunwa aka kwana gidana. Sai manzo Allah ya ce zauna, ina ne garinku? Ya ce gari kaza. Ya ce to ka je wurin wane, in ka je shi ne na sa ya tara zakka a garin, ka je ka same shi ka ce na turo ka cewa a ɗibi zakka a baka, ka ci zakkar a matsayin sadaka da kafara da kai wa kanka. Ba ƙauye a guje ya kwashe, a guje ya tafi ƙauyensu, ya je ya tsaya a ƙofar ƙauye ya yi ihu aka taru. Ka kaddara sai fara da zagi kenan tunda ya sha wahala a garin. Ya ce musu mugaye, na haɗu da kunci, Da wahala da muguwar fatawa a wurinku ba rahama. Na je wurin manzan Allah na samu sassauci. Manzan Allah ya ce a bani zakka ku in ci. In kun yi min bakin ciki, to manzan Allah ya fanso ni. Jama'a, kun fahimta? Wallahi kowane zamani suka kuntata maka ko ka gudu wurin manzan Allah. Shine me manzan Allah ya ce? Rabu da nasa kawai ka ɗauki nashi. Kar ka sake.
To yan uwa, ai kun ji ba? Kun ji me ya faɗa? Da haka kowane zamani ya kuntata maka, ka gudu kawai ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To nan shine abin da ake ta faɗa. Faɗa ku yi zagi, ku yi ce an muku ƙage, ku yi zagi, ku yi ta zage-zage, ba da yake ba ku da wata tarbiyya sai zagi, ku yi ta zagi, ku yi ta kaza da sauransu. Shine maganan da ake yi. Yan uwa, a riƙe annabi. Dukkan abin da kuka gani ana yi ɗin nan, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, maslahan ka yana cikin riƙe annabi. Wanda ya ce ka riƙe annabi bai cutar da kai ba, gata yi maka, gata yi maka. Da haka ku kwantar da hankalin ku wahabiya. Wannan abin da kuke kira da sunan tauhidi, haƙƙin Allah, haƙƙin Allah, ba ku san haƙƙin Allah ba. Nan Dr. Jaki haka ya zo, Dr. Jaki ya dinga yi wai cewa da ake wai my lord ma, my lord ma, yan lauyoyi da suke faɗa, ai my lord Allah ne, shirka ne. Ku ba ku da ni na kan rasa me yasa ne rahamar ku dan Allah yanzu ku kwakwalwanku bai suranta muku ba. Kullum zaka ji sun zo abin da suke zargin mu mu masoya annabi da shi, yan ɗariƙa, kuna kyautan aljanna, aljanna ba kayan ku ba ne. To kai kuma kullum da kake raba wuta fa, a ran ma kai su wuta, a tambayi suka biyu Gombe, kai su wuta ka dawo, a ran ma kai su wuta ka dawo. Kai wutan na gidanku ne, kai ka kera ta ko babanka ne ya kera ta? Kuma daga ne ya kamata mutane su gane ga wanda suke raba maka aljanna, ga wanda suke raba maka wuta, wa za ka bi? Wa za ka bi? Abin ana yi ne don maslaha, wallahi ba batun kungiyanci ba ne, ba batun wani abin nan ba ne. Ka taimaki kanka, ka taimaki kanka. Ko ba mu ce sai ka bi mu ba, amma duk salafiyancinka kuma in ka bar annabi za ka tafi wuta, dan wuta ne kai. In dai ka bar annabi dan wuta ne kai. Wannan shine maganan gaskiya. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dace. Kun ji dai yanzu ka shiga cikin duk kowane zamani ya matsa ka, ka tafi gurin annabi. Wannan shine magana ta gaskiya. Haka Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya datar da mu da su gaba ɗaya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dacewa. Wannan magana ta Ibnu Taymiyya dai kun ji ta. Ibnu Taymiyya ne ya rarumo ta, ba mu muka rarumo ba. Kafin kuma ba wani tawili, a kaza kaza kaza, duk abin da aka faɗa haka dai yake nufi, yake nufi. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana agaji, Allah ya mana gudumawa, Allah ya shiryar da su, mu ma Allah ya shiryar da mu, albarka annabi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.